Watan Ramadana, wato a duniya Allah ta sanya wani wata da ke daraja wata Ramadan ba, domin a cikinsa ne annabi ke cewa wato ibada a cikin watan Ramadana, wato Allah yana ninka mana ita sau 700 ko fiye da haka. Haka kuma a Ƙur'ani da ke cewa a cikin Ramadana ko wani dare ƙwaya ital, wato in ka haɗa kwanakinsa sai ka haɗa kwanaki na watanni 1000, kalmin min alfi shahr, watanni 1000 ba su kai darajar rana ɗaya ta wannan daren Lailatul Qadr ba. Shi yasa Allah sai ya ɓoye mana sirrin sanin daren buƙatar shi ne mu raya daren da ibada. Wajibinmu ne wato mu kalli falalar Ramadana, shine watan da aka hana ka cin abinci da rana, shan abin sha da rana, kwanciyar iyali da rana, saboda tsare mutuncin addinin ka da ilimin ka. Wajibinmu ne mu riƙe addinin Allah da hannu biyu. Ramadana wata da ke sa mutum samun nutsuwa da haƙuri da zama lafiya. Akwai rahama farkonsa, tsakiyarsa akwai gafara, ƙarshensa yan tabawa daga azabar wuta. Wannan rahama ba ta samu ba wannan wata na Ramadana ba. Kuma wajibi ne jama'a su raya daren 10 ƙarshen na Ramadana ibada. Annabi rahama yakan rataye shimfiɗarsa a sama, ya naɗe ta, ya jingine ta, ya dawo masallaci. Goman ƙarshe ya yi itikafi, ya dogara, ya koma ga Allah. Dama shi Allah ya koma, amma yau ta ibada abin da ke da sai ya ninninka shi, tsayuwarsa ta ƙaru, ibadarsa ta ƙaru. Haka ke duk musulmi zama ta kama, domin wani abu ne ba na an yi wasu wani ba da su ba, wani za a yi da waɗansu, wani ba da su za yi ba. Allah zai karɓe ka a yau ko a gobe. Wajibinmu ne mu riƙe addinin na haɗa biyu, kalli maƙiya musulunci, su za su kama addinin su riƙe gangan, mu taya su kuma riƙe nasu, mu kuma namu musuluncin su zo su yaƙe ma kansu kuma ta su yaƙe mu. To wajibinmu ne mu tsoron Allah, mu tarkata abubuwan mu, mu koma ga Allah, mu sa tsoron Allah. Duk inda musulmi yake, ya sa tsoron Allah da rayuwarsa. Allah yana kallon ka. Inna rabbaka labil mirsad. Za ka je kan Allah bayani a duk rayu. Ina fatan Allah ya samu gama wannan azumi lafiya. Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Allah ka yanta daga azabarsa, ya biya dukkan bukatun ya bi rahmatuka ya arhamar rahimin.